Majinyata a asibitin ƙwararru ta jihar Filato sun shiga hali mara daɗi bayan da ɗaukacin ma'aikatan da ke asibitin suka shiga yajin aiki na sai yadda hali ya yi. A jiya Talata ne ɗaukacin ma'aikatan asibitin in banda likitoci suka shiga yajin aiki don jan hankalin gwamnati ta biya musu waɗansu bukatunsu da suka jibanci albashi, alawus alawus da kuɗaɗen adashen gata. A lokacin da na ziyarci asibitin, na tarar da waɗansu majinyata waɗanda ke kwance a gado na faman tattara kayansu zuwa gida ko wasu asibitocin cikin ɓacin rai. Na zanta da wasunsu, ga abin da suke cewa.
Sunana Usman ne Muhammad. Ni na zo asibiti, na zo duba doctor, kuma na ga sun kulle. Kuma ciwo yana damuna a jikina. Sun ce min sai ba san lokacin da za su dawo ba. To ni kuma ban san yanzu ya za a yi ba. Marasa lafiya suna nan da yawa, kowa yana kukan ba a zo an duba shi ba. Abin nan bai yi daɗi ba gaskiya.
Sunana Julaina. To ni yarinya na kawo ta asibiti, na zo in gwada tarinta. Ta wuce sati ɗaya tana fama da tari, shine muka zo kuma zuwa gwada ta. To kuma an ce za ta fi strike, yanzu ni ban san koya zan yi ba kenan.
To ya batun zuwa wani asibiti ko da na kuɗi ne fa?
To ni ban da kuɗin da zan tafi wani asibitin.
Wasu majinyata kenan ke bayyana rashin jin daɗin su kan yajin aikin da wasu ma'aikatan asibitin ƙwararru ta jihar Plateau suka shiga. Shugaban gamayyan ƙungiyoyin ƙwadago shida da ke asibitin, Mr. Ezekiel Macman, ya ce sun shiga yajin aikin ne saboda gwamnati ta ƙi ta aiwatar da yarjejeniyar da suka amince.
Yau muka fara yajin aiki domin akwai bukatu da yawa da kuma yarjejeniya da yawa wanda gwamnati ta kasa cikawa. Da muna consolidated salary structure. So sai gwamnati ta zo ta bata ba shawara ba komai, sai ta zo ta ragargaza shi. Ta zo ta cire su allowances daban-daban daban wanda da an riga an haɗaɗɗe ce take. Har yanzu da muke magana, salary ya lalace. Kuɗaɗen cooperative da na union dues, wata na 5 kenan ana cire ma kowane ma'aikaci, amma gwamnati tana rikewa, kuma ma'aikata suna ajiyan su ne wannan domin idan akwai buƙata sukan je su karɓa su biya buƙata da shi. So muka zo muka rubuta masu, mun ba ku sati 2 biya wannan kuɗin, ko kuma mu za mu je yajin aiki. Idan yau kuɗin nan ya shiga, muka tabbatar kuma kuɗi ya shiga, za a kira ma'aikata su dawo aiki. Amma ba haka ba, mu dai muna yajin aikin mu.
A ce ma'aikata za su tafi yajin aiki, baka ganin kaman akwai matsala?
Ba ƙaramin matsala ba, abin tausayi ne. Ba abu ne kuma da ce mu ma'aikatan asibiti wai muna jin daɗi mu ga cewa marasa lafiya yana wahala ba. Na gefen gwamnati ne, hakkin su ne su ma su duba. To tunda sun gina asibitin, ma'aikata suna aiki, ku ba su hakkin su.
Duk ƙoƙarin jin ɓangaren gwamnatin jihar ta Filato kan lamarin ya ci tura, duk da kira da saƙon karta kwana da na aike wa shugaban ma'aikatan jihar ta Filato, amma bai maido min da ansa ba. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.